Inda na fara yin tafsiri dai na sani, akwai wani gari gabar da Bauchi sunansa Soro. To wannan garin ne na fara yin tafsiri gaba ɗaya. Daga nan kuma na dawo cikin gari kamar yadda ka faɗa, ina yin tafsiri a wurin har lokacin da aka samu a gidan rediyo a Bauchi, sai suka ɗauke ni ina musu tafsiri a gidan rediyon Bauchi. To daga nan sai waɗansu manyan mutane daga cikin ma'aikatan gwamnati, 'yan ɗariƙar Tijjaniya, suka same suka ce, tafsirin nan da kake yi a rediyon Bauchi, muna so mu ɗauki tafsirin daga wurin mu kai shi Kaduna ya gama duniya, domin in ya je Kaduna ya haɗa duk duniya gaba ɗaya, amma ba ma so mu bayyana domin mu ma'aikatan gwamnati ne, wannan kuma harka ce ta addini. To shi kenan sai suka yi hanyar da suka yi na dawo da tafsiri na a Kaduna. To ina yin tafsiri a Kaduna shine ne ke wanda alhamdulillah a shekarun da ka sani ina yin tafsiri a Kaduna. Kakannina na wajen uba ɓangaren Bauchi ne, kakannina na wajen uwa ɓangaren Gombe ne, shine Nafaɗa. Aka haife ni a Nafaɗa. Kuma na karanta Ƙur'ani wajen babana, babana mahaddaci ne, Alhaji Usman. Na haddace Ƙur'ani a wajensa, na karɓi rigar Tijjaniya a wajensa. Na gaba shi in shiga duniya, in gyara karatuna, na shiga duniya, na bi mahaddata, ina gyaran tilawa. Kuma alhamdulillah na gyara tilawan har waɗansu na kira na gangaran a wani wuri, har waɗansu na kira na gwani. Haka dai rayuwar take. Kuma da yake in shigo gari yin ilimi, da na shigo gari Bauchi, dukkan halitta gaba ɗaya babu kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda kowane musulmi zai kulle zuciyarsa, dukkan halitta ba kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shine shugaban halitta, shine shugaban bayin Allah, shine wanda in ka imani da shi, ka imani da Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga nan ni dai inda na tsaya kenan, kamar yadda maroƙi ya ce, na tsaya ga Annabi Muhammadu, ni ma na tsaya ga Annabi Muhammadu.